الفضائل قصة من وحيها عبر حوت معناها، وكذا بهدي نبينا قد سطرت قصص روائعها يشع سناها. طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى، أن الحياة تجارب ومواعظ، والنيل في طلب السعادة بالتقى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina muku lale marhabin da haɗuwa da ku a wannan tasha tamu mai albarka, tashar Wisal Hausa TV, don gabatar muku da shiri na musamman mai take Daga Hasken Annabta. A cikin wannan shiri, da yardar Allah, za mu yi ƙoƙarin bijiro muku tarihin annabawa da manzannin Allah da kuma tallata muku ainihin rayuwarsu mai albarka da kyawawan ɗabi'unsu masu daraja da hanyoyin da suka bi wajen watsa wannan addini na musulunci don mu yi koyi da su, kamar yadda Allah maɗaukin sarki yake cewa: laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Yan uwa, a wannan shiri da yardar Allah za mu dinga gayyato muku malamai da fuskoki mabambanta don gabatar da wannan shiri mai albarka. A yau baƙonmu a wannan shiri shine ɗan uwa Malam Yakubu Isa, wanda yake karatun digirin shi na biyu a ɓangaren da'awa, wato kira zuwa ga addinin musulunci da wayewa irin na addinin musulunci, a jami'an musulunci wacce take Madinatul Munawwara, Madina birnin manzo. Muna yin lale marhabin da baƙonmu na musamman Malam Yakubu Isa. Barkanka da halartar wannan shiri namu mai albarka.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Yan uwa, kamar yadda muka gabatar, Malam Yakubu, za mu so mu maka tambaya game da annabawan Allah da manzanni. So da yawa muke jin ana karatunsu, ana tarihinsu. Wai wace fa'ida ce wajen karanta tarihin annabawa wanda al'ummar musulmi za mu samu a wajen karanta tarihin annabawa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wa imamil mursalin wa rahmatullahi lil alamina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Na farko ina godiya ga Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai da ya bani ikon gayyata, da ya bani ikon amsa gayyatan ku na wannan gidan TV na Wisal Hausa, gidan TV mai albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara wannan gidan TV albarka. Ko shakka babu, dukkan wani musulmi da mumini yana sha'awa, yana kwaɗayin ya ji ana karantar da shi tarihin annabawa. Akwai fa'idodi da dama da darussa da za a koya daga cikin ainihin tarihinsu masu ɗumbin yawa. Daga cikin waɗannan fa'idodi akwai izina da abun lura dangane da tarihinsu. Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda ka karanta a cikin muƙaddimanka kake cewa ya faɗa: laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab, ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Wannan ayan ta zo a ƙarshen Suratul Yusuf. Ko shakka babu ka san yadda ainihin tarihi na ainihin Suratul Yusuf ta kasance.
Na'am.
To a ƙarshen suran sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa laqad kana fi qasasihim, haƙiƙa tabbas wallahi ya kasance daga cikin tarihinsu su Annabi Yusuf da sauran annabawa, ibratul li ulil albab, akwai abun lura da izina da wa'azi ga dukkan wasu masu hankali, ga ma'abota hankula.
Wato kasancewar Suratu Yusuf ta ba da kissar zamantakewar Annabi Yusuf alaihi salam da 'yan uwan shi da ainihin mahaifin shi da irin gwagwarmaya.
Abubuwan da ya faru daga farkon suran, ya yi mafarki, ya gaya babansa, babansa Ya gane cewa lalle zai iya zama wani abu, baya so 'yan uwansa su sani.
Na'am.
'Yan uwansa suka zo suka sani, suka yi ƙoƙarin kashe shi. Allah dai ya taimaka ba su kashe shi ba, suka jefa shi a rijiya, aka tsinte shi. Abubuwa da yawa a cikin kissan. To banda wannan ma da kissosi da yawa da suka zo daga cikin Alkur'ani, Allah yake cewa ya kasance haƙiƙa tabbas daga cikin ainihin kissoshinsu su waɗannan annabawa, daga cikinsu akwai Annabi Yusuf da 'yan uwansa da abubuwan da ya faru a tsakaninsu da sauran annabawa ma gaba ɗaya. Ibratul li ulil albab, izina ne, abun lura ne ga dukkan wasu ma'abota hankula. Kenan yana ɗaya daga cikin fa'idan da za mu samu a cikin ainihin tarihin annabawa da za mu karanta ko mu sani, shine mu ɗauki izina da abun lura dangane da mutanen kirki, mene ya same su daga cikin magabatanmu waɗanda suka zo suka shuɗe da suka rayu, ayyuka da suka yi na alheri da hanya da suka bi ta gari, yaya ƙarshen su ta kasance. Sannan haka mutanen banza, yaya ƙarshen su ya kasance, domin mu ɗauki wa'azi da abun lura, mu aikata ayyuka na alheri, sannan mu guji ayyuka na banza, domin saboda muna fata mu samu irin abun da mutanen kirki suka samu da ƙarshen su ya zo. Sannan kuma ba ma so, ba ma fata mu ga abun da ya shafi mutanen banza yadda ƙarshen su ya kasance ya same mu. Saboda haka daga cikin fa'idan da za mu samu daga cikin ainihin karanta tarihi na annabawa shine ɗaukan wa'azi da izina da abun lura. Wannan abu na farko kenan. Sannan daga abu na biyu
cikin fa'idojin da za mu samu,
fa'idodin da za mu samu suna da yawa, zai yi a ce mun irgo su a zama ɗaya ko biyu ba, amma dai za mu yi ƙoƙari mu ɗan faɗi abun da Allah ya sanar da mu domin mutane su amfana da shi. Mu ma muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya amfanar da mu abun da za mu faɗa. Daga ciki har ila yau akwai ainihin rarrashi da ainihin tausasawa da ainihin ƙarfafa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake raye, sannan kuma da mutanensa, bi ma'ana mabiyansa mumine lokacin da yake raye da kuma bayan rasuwansa har zuwa yau kenan mumine. Domin saboda Allah madaukakin sarki yana gaya masa bayan ya hakaito masa kissoshi na annabawa da dama daga cikin ainihin suratu Hud, a ƙarshen suran sai Allah yake ce masa wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak wa ja'aka fi hadhihi al-haqqu wa maw'izatun wa dhikra lil mu'minin. Allah madaukakin sarki bayan ya bashi kissa a cikin wannan suran kamar irin su Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, yadda ya yi shekaru yana wa'azi, yadda mutanensa suke ta masa izgilanci, Allah umurce shi ya kera ainihin jirgin ruwa, yadda gashi ɗansa ma ya zo kasance ba musulmi ba ne, daga cikin 'ya'yansa akwai ɗansa ɗaya wanda ba musulmi ba,
ya kasance cikin kafirai masu saba ma Annabi Nuhu.
Yawwa, su Annabi Shu'aibu, su Annabi Musa da Fir'auna da sauran annabawa, su Annabi Hudu, su Annabi Salihu. Allah maɗaukakin sarki a ƙarshen suran sai yake ce masa wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adak.
Na'am.
Dukkan wani abun da kake buƙata wanda zai tabbatar da zuciyanka ya ƙarfafa ka wurin isar da wannan saƙon, to mun hakaito maka shi, mun baka labarinsa daga cikin labarin manzanni waɗanda suka zo kafin kai, domin ka ƙarfafa, don kaga ana cutar da kai ko ana maka wani abu, to wasu ma an musu irin wannan abun kafin ka zo.
Wato shi sa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam kasancewan shi ya biyo bayan waɗannan annabawa, ba maki shi mai haɗe da irin abin da aka yi musu na cutarwa da wulakantarwa.
abun da aka musu, Yawwa.
So da haka Allah maɗaukin sarki ya bashi kissan ne don ya samu ƙarfin gwiwa,
don ya samu ƙarfin gwiwa, ya gane cewa mutanen kirki dai su ne suke da ƙarshe mai kyau. Ta iya yiwuwa Allah ya jarrabe ka ko ka haɗu da wasu wahalhaloli akan hanya ko wasu abubuwa ko izgilanci ko waye, sai aka bashi labarin annabawa daki-daki domin ya ƙarfafa shi, kada ya ji wani abu don an masa wani abu. Akwai waɗanda suka zo kafin shi waɗanda 'yan uwansa ne suna kira akan hanya ɗaya, su ma kuma irin wannan abun ya same su. Saboda haka ƙarfafawa ne da kuma ana rarrashinsa, ana ainihin abun nan nuna masa cewa ya tabbata akan abun da yake yi. Allah ya ce wa kullun naqussu alayka min anba'i rusul ma nusabbitu bihi fu'adak wa ja'aka fi hadhihi al-haqq. Kuma haƙiƙa ya zo maka a cikin wannan alqur'ani da wannan sura bayanai na gaskiya, wa mau'izatun, da kuma ainihin wa'azi, wa dhikra lil mu'minin. Bi ma'ana wa'azi ne ga waɗanda ba mu'mine ba, idan aka karanta musu abubuwan da ya faru suka ga ƙarshen mutanen banza, to in Allah ya taimake su za su iya shiryuwa. Sannan zikira tunatarwa ne kuma ga mutane mumine, su ma ya ƙarfafa su, su gane cewa hanyar da suke hanya ne fa mai kyau.
To malam
amma ta iya yiwuwa su ci karo da wasu abubuwa akan hanyar. To.
Saboda haka sai su ƙarfafa duk da haka su ci gaba da tafiya domin sun san suna kan hanya na gaskiya.
Na'am. To Malam Yakubu Isa, idan na fahimce ka, wannan aya da ka karanta mana, Allah madaukin sarki yake cewa wa kullun naqussu alayka wa kullun naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak.
Wa kullan naqussu min anba'i rusul.
Wato Allah madaukin sarki ya haikaito ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama wato kissoshi da tarihin annabawa don ya karfafi gwiwarsu. To wannan karfafan gwiwan ya takaitu ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko har ga waɗanda za su biyo bayan shi, sahabbai da tabi'ai da malamai masu da'awa a yau? Don ba maki yanzu malami mai wa'azi yana wa'azi, wani ya zo ya mai izgilanci ko ya mishi barazanar kisa ko ya ce zai cutar da shi ko a kore shi a gurin aiki. Shin wannan yana da alaƙa da da'awar masu da'awa a yau, ko ya takaitu ne ga su annabawa tsakaninsu, sashin su bisa sashi?
Ko shakka babu yana alaka da ainihin mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin saboda za su yi koyi da shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Saboda haka wani lokaci sau da yawa Allah maɗaukakin sarki ma saƙo ne zai turawa mabiyansa, to amma sai yi magana da shi kai tsaye, domin saboda idan aka yi magana da shi kai tsaye to shi ya fi sauƙi waɗanda suke bin sa suke kwaikwayo da shi yawa su ma su yi koyi da wannan abu.
Na'am. Su ma su yi koyi. Na'am.
Sannan bar da wannan abu, har ila yau daga cikin fa'idan da za mu samu daga cikin karantarwa na ainihin annabawa shine za mu gane cewa suna kira ne akan hanya ɗaya, dukkansu akan hanya ɗaya suka taho.
Na'am.
Shi yasa ake ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda kuna kan hanya ɗaya, waɗancan ma ga abin da ya same su, ga abin da ya same su. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa su nahnu ma'shar al-anbiya ikhwatul li allat.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
A wani hadisi kuma yake cewa al-anbiya'u ikhwatul li allat, ummahatuhum shatta wa dinuhum wahid.
Na'am. Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa annabawa kaman waɗanda suka haɗa uba ɗaya ne, mutane wanda suka haɗa uba ɗaya, amma kowa da jatumarsa, kowa da mahaifiyarsa.
Na'am. Na'am. Wato mahaifiyarsa kenan.
Yawa abin da yake nufi da ya yi misali da wannan abu shine yana so ya nuna cewa mutane ne waɗanda suka haɗa suke tafiya akan addini ɗaya, suke kira akan abu ɗaya, shine a bautatawa Allah shi kaɗai, kada a haɗa shi da kowa cikin bauta. Sai ya yi misali da shi kaman waɗanda suka haɗa uba ɗaya, shine addini ɗaya kenan. Sannan wa ummahatuhum shatta, kowa da mahaifiyarsa kuma shine kowa da shari'o'insa.
Wato za a iya samun bambancin shari'a.
Yawa za a iya samun bambancin shari'a ko hukunce-hukunce, to amma akan abu ɗaya gaba ɗaya ake kira.
Na'am. Asalinsu dai daga rumfa ɗaya ce.
Yawwa. To saboda haka daga cikin fa'idan da za mu samu shine za mu iya gane cewa fa Allah madaukakin sarki bai taɓa saukar da wani addini ba sannan ya saukar da wani addini. A'a, tun daga zamanin Annabi Adam alaihi salatu wassalam ko kafin shi ma addini ɗaya ake, shine addinin musulunci. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake faɗa cikin Alƙur'ani mai girma, inna dina inda Allahi al-islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min wa huwa fil akhirati min al-khasirin faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil-islam.
Inda Allah islam. Na'am. Falan yuqbal min. Na'am. Na'am. Na'am.
Allah madaukakin sarki yake cewa lalle addini karɓaɓɓe yardadde a wurin Allah madaukakin sarki shine musulunci. Sannan kuma Allah ya ce duk wanda ya riƙe wani addini wanda ba musulunci ba to wallahi ba za mu karɓa masa ba, kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi asara ranar tashin alƙiyama. Bi ma'ana zai tashi daga cikin waɗanda suka yi asara ranar tashin alƙiyama. Sannan Allah maɗaukakin sarki ya ce duk wanda ya nufe shi ko so shi da alheri to zai ainihin yalwata ƙirjinsa domin karɓan wannan addini na musulunci. Shi yasa Imamul
Na'am.
Qahtani yake faɗa a cikin nuniyarsa, kamar yadda muka faɗa a cikin tarihin da muka yi na Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam, wani zama da muka yi, yake cewa yana nuna cewa annaba sun taho akan addini ɗaya ne.
Na'am. Na'am.
Yace huwa dinu rabbil alamin wa shar'uhu wa huwa al-qadimu wa sayyidul adyani huwa dinu adama wal mala'iki qablahu huwa dinu nuhin sahibu tufani huwa dinu Ibrahima wa ibnayhi ma'an wa bihi naja min lafhatin nirani wa naja Allahu bihi adh-dhabiha min al-bila lamma fadahu bi a'zami al-qurbani huwa dinu Yahya ma abihi wa ummihi ni'ma as-sabi wa habadha shaykhani wa kamalu dinullahi shar'u Muhammadin salla alaihi munazzilul qur'ani.
Na'am. Na'am. Wato duk waɗannan annabawan da aka jero.
Yawa duk yana nuna cewa addini ɗaya ne tun daga kan Annabi Adam kai kafin shi ma mala'iku bautatawa Allah shi kaɗai suke ba tare da sun haɗa shi da wani a cikin bauta ba. Saboda haka daga cikin fa'idan da mutum zai samu idan an karantar da shi tarihin annabawa, ba kawai zai karanta ne ya ga cewa wani abu ne wanda yake nishaɗi yake jin daɗin abu ba. A'a, wa'azuzzuka da ibra da abun lura da kuma ainihin zai wa'azantu da ainihin abun da aka karantar da shi, ya ɗauki darussa a ciki.
To daga ciki shine mu gane cewa lallai wannan addini fa ƙwaya ɗaya ne.
To Malam Yakubu, idan ban zan mai da kai baya ba, kaga duk waɗannan abubuwan da ke so ka fitar mana daga farkon bayananka, ka kawo wata aya da ke cikin ƙarshen ƙarshen suratu Yusuf alaihi salam, faɗin Allah maɗaukin sarki, laqad kana fi qasasihim ibratun lil albab. Wato tarihin annabawa akwai wato wa'azi da abin lura ga masu hankula. Wato kaga idan a cikin tarihin kisa Annabi Yusuf akwai matsaloli da ake samu na irin 'yan uba, a ce wannan mahaifiyarsu ɗaya da wannan, wannan ba mahaifiyarsu ɗaya ba. Wato irin waɗannan kisoshi da muke karantawa, ashe za mu iya wa'azantuwa a gidajenmu.
Ko shakka babu. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki lokacin da suka jefa shi a rijiya, sai Allah ya masa wahayi ya ce latunabbi annahum bi amrihim hadha wa hum la yash'urun.
Na'am.
Tunda su sun masa mugunta, sun so su kashe shi, to sai Allah ya sa wani wanda yake da ɗan imani daga cikin su, bi ma'ana ya fi su tausayi, shi yake da dama dama, sai yake ba da shawara a jefa shi a rijiya mana.
Na'am. A cikin 'yan uwa. Eh.
Bayan an jefa shi, kaga sun zalunce shi, sai Allah maɗaukakin sarki yake cewa da sannu zaka zo ka ba su labarin wannan abun da suka maka.
Eh, haka yake.
Kenan ashe idan wasu kuka shirya wani mugunta, kuka ga abun kuma abun da kuke so ya same shi ya same shi, to kada ku yi farin ciki da haka.
Allahu akbar. Na'am.
Daga ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki zai zo ya taimake shi kuma ya ɗaura shi a kanku. Haka Allah ya sa ya zo, Allah ya ɗaukaka Annabi Yusuf daga cikinsu. Duk irin wahalan da ya sha ɗin nan, Allah zai ɗaukaka shi a cikinsu. Har ma wata rana wani sahabi yake tambayan annabi, yake cewa waye ne fi kowanne gata a duniya?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shine Annabi Yusuf, don shi annabi ne, dan annabi, jikan annabi, kuma tattaɓa kunnen annabi. Saboda shi Annabi Yusuf dan annabi Yaqub ne.
Sai ka ce sarƙar zinari kenan.
Yauwa, Annabi Yaqub kuma dan waye? Dan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Ko ba haka ba?
Na'am, haka yake.
Annabi Yusuf dan annabi Yaqub, annabi Yaqub dan annabi Ishaq, Annabi Ishaq kuma yawa, Annabi Yusuf dan annabi Yaqub, annabi Yaqub dan Annabi Ishaq, Annabi Ishaq dan Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam.
Da na'am. Da Annabi Ibrahim. Na'am.
To kaga sai Allah ya bashi annabta, sannan kuma ya zo ya ɗaukaka shi a kansu, ya yi minista a wannan lokacin na agric.
Allahu akbar. A akwai minista ne a wancan zamanin?
Kwarai kuwa,
Minista kamar mai kula da abin da ya shafi harkar noma kenan da harkar abinci.
abinci, har suka zo wurin sa ma suka sayi abinci da sauransu, wanda insha Allah idan kisoshin mu ta taho wurin ko wani ko wasu daga cikin yan uwa, insha Allah duk za a ji wannan kisan.
Eh. To Malam, na'am.
Sannan banda shi, ban sani ba ko kana da wani taliki a kai.
Eh, ai na ga gaban da kake faɗa ne suna shiga jikina sosai, kuma na san masu saurare suna jin daɗin waɗannan bayanan.
Masha
Waɗannan abubuwan da ka ambata cewa wato cikin fa'idojin za a samu game da tarihin annabawa, za mu fahimci cewa akwai wato tausaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam da rarrashin shi, ko da ya haɗu da wata cutarwa to ya sani cewa annabawan da suka zo gabanin shi su ma sun haɗu da irin wannan cutarwa. Sannan kuma ka yi mana bayani akan cewa wato addinin annabawa gaba ɗaya duka guda akan abu ɗaya suke ainihin kira.
Akan abu ɗaya suka yi kira.
Akwai wasu fa'idojin da za mu samu a game da tarihin annabawa, ko ya taƙaitu ga waɗannan abubuwan da ka ambata ne?
Daga ciki kuma za mu samu fa'idan sanin cika na wannan shari'a, musamman ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran shari'o'i.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallama.
Saboda me yasa? Idan muka karanta kisoshin na farko tukunna, daga wurin Allah shari'ar nan take. Allah kuma ya san abun da ya faru da can, sannan ya san abun da muke cikinsa yanzu, sannan ya san abun da zai zo gaba, ya san abun da bai zai faru ba ma, inda zai faru ta yaya za a yi abun ya faru.
Haka yake.
So saboda haka za mu gane cewa wannan shari'a lalle tana da cika, sannan kuma wajibi ne mu bi ta, kuma dole ta tafi da kowane zamani, domin saboda wanda ya yi ta ya san abun da zai faru gaba ma, ya san ma abun da bai zai faru ba da zai faru, to ta ya za a iya faru.
Allahu akbar.
Saboda haka kaga za mu karu, za mu samu nutsuwa wurin ainihin bin wannan shari'a.
Na'am. Na'am.
Sannan banda shi zai ƙara mana imani, za mu samu fa'idan a ainihin ƙaruwan imani. Ta yaya? Ta yadda idan mun ga ƙarshen yadda mutanen banza ke ƙarewa da kuma yadda ƙarshen mutanen kirki ke ƙarewa, to duk irin wahalar da muke ciki, in dai muna bin Allah sawu da ƙafa, to mun san cewa duk yadda za a yi mu ne masu nasara daga ƙarshe. Duk kuma wanda bai bi Allah sawu da ƙafa ba, to fa ko da an ga kaman abun da yake so yana tafiya a kansa, to wannan talala ne Allah yake masa.
Ƙarshe dai.
Kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun.
Ƙarshe dai bai jin. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Na'am.
Saboda haka zai ƙara mana imani, zai ƙara mana nutsuwa a cikin zuciyarmu. Mun san cewa duk yadda za a yi a ƙarshe mu ne da ainihin riba.
Sannan ban da shi,
Gabanin ka ƙara, Malam Yakubu, na ga akwai wata kalma da kake faɗa cewa zai ƙara mana imani. Baka ambatan zai sa mu sami imani. Wato yana nuna mana cewa shi imani ko da ka zama musulmi mu'mini, wato imani akwai yakan ƙaru kenan.
yakan ƙaru, eh,
To idan yana ƙaruwa.
imani yakan ƙaru da aiki na gari da bin Allah sawu da ƙafa, sannan kuma yakan ragu da ainihin munanan ayyuka da rashin bin Allah sawu da ƙafa.
Na'am.
Saboda haka duk wanda ya bi Allah sawu da ƙafa kuma yake ƙara ayyuka na alheri, to wannan alama ne na ainihin imaninsa ya ƙaru. Shi yasa sau da yawa Allah Maɗaukakin Sarki yakan faɗa a cikin Alƙur'ani idan lokacin Alƙur'ani lokacin da yake sauka zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ayyukum zadatu hadhihi imana.
Na'am. Imana, na'am.
Yawa, da ayoyi da yawa wanda suke nuna cewa lallai imani yakan ragu kuma yakan ƙaru.
Na'am.
Yakan ragu ne da me? Rashin bin Allah sawu da ƙafa da kuma aikata munanan ayyuka, yakan ragu kenan.
Na'am.
Sannan yakan ƙaru da bin Allah sawu da ƙafa da kuma ainihin aikata ayyuka na gari.
Malam Yakubu, Allah ya saka alkhairi. Akwai tambayar da nake so in maka game da annabawa da manzanni. Mai yiwuwa akwai bambanci tsakanin annabi da manzo. To gabanin ka ba da wannan amsa wannan tambayar, za mu ɗan dakata a nan mu ɗan je hutun rabin lokaci. Idan muka ɗan numfasa sai mu zo ka tantance mana bambanci tsakanin annabawa da manzanni. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna fatan kada ku yi nisa da akwatin talabijin ku.
Insha Allah.
Za mu ɗan je hutun rabin lokaci mu dawo mu ci gaba da tambayar baƙonmu na musamman a wannan shiri don mu ji menene bambanci tsakanin annabawa da manzanni.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan ba ku manta ba, muna tare da baƙonmu na musamman Malam Yakubu Isa, wanda muke tattaunawa da shi a wannan shiri na mai albarka mai take Daga Hasken Annabta. Gabanin mu je hutun rabin lokaci, na tambaye bakon namu shin akwai bambanci da ke tsakanin annabi da manzo? Domin so da yawa mukan ji akan ce manzon Allah ya ce ko a ce annabi ya ce. Ala gafata Malam Yakubu Isa, shin akwai bambanci ne tsakanin annabin Allah da manzon Allah, koko da annabin Allah da manzon Allah da abu ɗaya ne?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wa salamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Ko shakka babu akwai bambanci tsakanin manzo da annabi.
Na'am.
Don yana ɗaya daga cikin abin da yake nuna bambancin su shine dalilai da yawa da suka zo daga shari'a. Daga ciki wata ran Abu Dhar ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam adadin annaba da manzanni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya musu cewa annabawa su 124,000 ne, manzanni kuma guda 315.
Na'am. Na'am.
A wani hadisi kuma ya ce guda 310 wani abu.
Na'am.
Su kaga shi yake nuna cewa lallai akwai bambanci.
Mm.
Sannan ban da shi Allah Maɗaukakin Sarki yakan siffanta wasu annabawa da annabta da manzanci.
Mm.
Kenan manzanci yana nuna cewa ƙari ne akan wani abu na annabta, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa a cikin Alƙur'ani, wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa ya kai Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, ka ambata dangane da labarin Annabi Musa, ya kasance zaɓaɓɓe daga wurin Allah, sannan kuma ya kasance rasulan nabiya, manzo ne kuma annabi ne.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To kaga yana nuna cewa akwai bambanci kenan.
Na'am.
Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin, ba mu aiko ba kafin kai daga cikin manzanni da annabawa face kaza kaza.
Na'am. Na'am.
Kaga yana nuna cewa kenan akwai bambanci a cikinsu.
Annabi daban.
Shi yasa wasu malamai suke cewa idan aka ce annabi a larabci, wannan kalma ta annabi ma'ananta ko ta zo ne daga tushen kalma na annaba.
Mm. Na'am.
Annaba kuma shine alkhabar, shine labari.
Na'am.
Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗa cikin Alƙur'ani mai girma, a amma ya tasa'alun anin naba'il azim.
An. Na'am.
Mushrikai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna tambayan junansu dangane da Alƙur'ani saboda sun ƙaryata shi da kuma labarbaru da suka zo na gaibi akan tashin alkiyama. Sai Allah yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan me suke tambayan junansu.
Na'am.
Sai Allah ya ce anin naba'il azim, suna tambayan junansu ne akan ainihin wani labari wanda yake da ainihin Mai girma, mai girman lamari shine Alkur'ani da labarbarun da ya bayar na ainihin tashin alkiyama.
Azim. Na'am. Na'am.
Sannan idan aka ce annaba kuma ana nufin labari wanda yake da na al'amari mai girma.
Na'am.
Yawa, labari na al'amari mai girma.
Wanda yake mai girma. Na'am.
Saboda shi annabi an danganta shi da labari ne saboda me yasa? Saboda yana ba da labarin abun da ya bashi, abun da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi labari ya gaya al'umma.
Na'am.
Saboda haka sai ya cancanci a kira shi da annabi, bi ma'ana mukhbir, mai ba da labari.
Na'am.
Sannan kuma shi mukhbar ne har ila yau, wanda aka ba labari, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi labari dangane da abubuwan da ba wanda ya san su sai Allah Maɗaukakin Sarki a wancan zamanin da suka faru, saboda duk wanda suka faru a lokacin ba sa raye, so ba wanda ya san abu.
Na'am. Gaibu ne.
Saboda haka shi yasa ake gaya masa annabi, bi ma'ana daga me?
Na'am.
Daga annaba'u, shine alkhabar, labari.
Annaba'u. Na'am. Na'am.
Shi yasa sau da yawa idan ka karanta Alkur'ani, har ma malamai suke cewa dukkan wani kalma da ta zo Alkur'ani na wannan ma'anan, to yana nufin mene?
Na'am.
Yana nufin labari akan wani al'amari mai girma. Dukkan wata kalma da ta zo Alkur'ani sai wuri ƙwaya ɗaya kawai, shine wa yawma yunadihim fa yaqulu madha ajabtumul mursalin fa amiyat alaihimul anba'u yawma idin fahum la yatasaalu.
Na'am.
Allah madaukakin sarki yake cewa wa yawma yunadihim, wannan ranar tashin alkiyama ne, a ranar da Allah zai kira su, suwaye?
Na'am. Na'am.
Su mushrikai.
Na'am.
Allah zai tambaye su, me kuka amsawa manzannin da muka turo su da su? Sai Allah ya ce fa amiyat alaihimul anba'u, sai dukkan wasu hujjoji da suke iya ba da shi su kafirai mushrikai a wannan lokacin, sai hujjojin ta ɓace musu, ko da na ƙarya ne wanda za su ba da uzuri sai ta ɓace musu. To kaga nan hujjoji ake nufi da amba, amma banda nan duk inda annaba ya zo Alƙur'ani yana nufin me? Yana nufin labari akan al'amari mai girma. Allah madaukakin sarki da ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labarin a ainihin aifuwan Maryam maman Annabi Isa, sannan da Annabi Zakariya yadda ya rene ta, sannan da yadda ainihin ya samu Annabi Yahaya, Allah ya azurta shi da Annabi Yahaya bayan ya tsufa,
Na'am. Na'am. Na'am.
iyalinsa ta tsufa ita ma, amma duk da haka suka haifu. Kaga wannan al'amari ne mai girma. Sai a ƙarshen kisan sai Allah yake cewa me?
Kalan.
Zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayka wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamuhum ayyuhum yakfulu Maryam wa ma kunta ladaihim idh yahtasimun.
Nuhi. Na'am.
Wannan yana daga cikin labarbaru masu girma da muka baka na gaibi, don baka nan lokacin da Annabi Isa, ay Annabi Zakariya suka yi ta ainihin jayayya da sauran al'umma akan cewa da sauran mutanensa lokacin da aka haifi Maryam kowa yana so ya rene ta, sannan da iPhone Annabi Yahaya da Allah ya azurta Annabi Zakariya da shi, baka wurin, amma gashi ka zo ka ba mutane fiye da wanda yake wurin, domin saboda wanda yake wurin ma zahiri kawai zai iya gani, amma Allah maɗaukakin sarki ya san abin da yake zahiri da abin da yake ɓoye.
Na'am. Na'am. Na'am.
Mun baka labari akai.
Wannan shi yake nuna mana ma'anar annabi kenan, wato a kalmar Larabci. To
Mai ba da labari, bi ma'ana mai bawa al'umma labarin abin da Allah maɗaukakin sarki ya bashi labari, sannan kuma shi wanda aka bawa labari ne, domin saboda Allah maɗaukakin sarki ko ya yi magana da shi ta wasiɗa ko kuma ainihin ya turo mala'ika ya kawo masa wahayi. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya bashi labari, sannan shi ma mai bawa al'umma labari ne ga abin da Allah maɗaukakin sarki ya bashi labari.
To wannan shine to shi manzo kuma fa?
Ma'anan annabi a taƙaice. Shi manzo shine kama a ce ɗan aika.
Na'am.
Shi yasa wani lokaci ko da labarai kake ji sai ka ji an ce wane manzo ne daga gari kaza zuwa wuri kaza.
Eh, ƙwarai ƙwarai ƙwarai, ko masu labarai suna kan yi haka.
To ana nufin dan aika. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki yake faɗa a cikin Alƙur'ani, thumma arsalna rusulana tatra.
Na'am.
Hakan nan ko sannan muka turo manzanninmu wasu na biye da wasu. Idan muka turo waɗannan suka zo suka gama isar da saƙo, waɗanda suka bi su ainihin suka shuɗe, sannan waɗanda suka saba musu aka halakar da su, to sai mu sake turo wasu manzanni.
Na'am.
Sannan kuma haka idan ka karanta a cikin Alkur'ani sau da yawa akwai irin waɗannan kalmomin wanda sun zo da yawa. Yanzu kamar tarihin Annabi ainihin Suleiman da Bilqis, lokacin da Alhuda-huda ya je wurinta ya zo ya ba Annabi Suleiman labarin cewa ai gashi gashi da Allah da Annabi Suleiman ya ba shi saƙo ya kai wa wannan ainihin mai mulkin wannan matar.
Na'am. Wannan mai mulkin. Na'am.
Bayan an kai mata sai ta sake tura masa leta, sai ta ce me?
Na'am.
Wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin fanadhiratun bima yarji'ul mursalun.
Ilai. Bi mursal. Na'am.
Kaga sai take cewa zan tura musu, wa inni mursilatun ilaihim bi hadiya, zan tura musu kyauta, Idan duniya suke nema in ga yaya za su karɓi wannan kyautan, ya wani irin amsa za su dawo min da shi.
Mm. Mm.
Kaga ma'anan manzo a taƙaice shine me?
Ɗan aike.
Shine dan aiki. To su kuma annaba ana gaya musu manzanni ne saboda Allah maɗaukakin sarki ya turo su, ya ba su wani saƙo, ya ɗaura musu nauyin wannan saƙon su isar wa al'umma shi.
Mm. Mm.
Saboda haka shi yasa ake gaya musu me? Ake gaya musu cewa su ainihin manzanni ne.
Mm. So Malam Yakubu, idan na fahimce ka, ka yi ƙoƙarin bayyana mana wato ma'anar kalmar annabi wanda ake ce mishi annabi kenan da Hausa. Ar-rasulu kuma wato manzo.
Manzo.
To zan dai maimaita tambayar tawa. To menene bambanci a shari'a idan aka ce wane annabi ne, wane manzo ne? Shin akwai wani fifiko ne na daraja, ko dai duk kalmomi ne? In na ga dama in ce ma manzon Allah manzon Allah, annabi Muhammadu, ko in ce in na ga dama in ce mishi annabi Muhammadu, ko in na ga dama in ce mishi wato manzon Allah, haka sauran annaba, ko akwai wata hikima ko akwai wata daraja da ke ɓoye tsakanin bambancin annabi da manzo?
To abin da malamai suke faɗa shine manzo kamar wani ƙari ne akan annabta. Bi ma'ana dukkan kowane manzo shi annabi ne, amma ba kowanne annabi ba ne manzo.
Na'am. Na'am.
To malamai sun yi ƙoƙarin ba da ma'ana ko ainihin rarrabe tsakanin manzo da annabi a ma'anance. Wasu daga cikin malamai wanda da yawa yawancin mutane mu sun tafi a kai, duk da cewa kuskure ne, kuma akwai su a littattafan tafsiri da sauransu, akan cewa idan aka ce manzo shine wanda Allah ya turo shi da saƙo, sannan kuma ya ba shi izinin ya isar wa mutane wannan saƙon.
Da isa. Na'am.
Annabi kuma shine wanda Allah ya ba shi saƙo amma kuma ba a ce ya isar wa mutane ba. Da yawa mutane haka suke faɗa, to amma kuskure ne saboda dalilai kamar haka.
Wannan haka shi. Na'am.
Na farko, abin da muka faɗa na ainihin cewa Allah Maɗaukakin Sarki shi da kansa ya faɗa a cikin Alƙur'ani, wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa shaytanu fi umniyatihi fayulqi shaytanu fayansakhu Allahu ma yulqi shaytanu thumma yuhkimu Allahu ayati.
Wa yansakhu Allah thumma yuhkimu Allah. Na'am.
Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa ba mu turo ba kafin kai daga cikin manzanni, hakan nan kuma daga cikin annabawa, face ainihin sai shaiɗan ya jefa wani waswasi da shubuha cikin abin da annabawa ko manzanni suke karantawa al'ummansu domin ya sa waɗannan al'umman mai shubuha da waswasi don ya kange su daga addinin Allah.
Mm.
Amma sai Allah ya ɓata wannan shubuhan shaiɗan ɗin da ainihin waswasin da ya sa a ciki domin al'umma su fahimci ainihin me saƙon da Allah turo. Kaga a cikin wannan ayan Allah maɗaukaki yana nuna cewa ya turo annaba kuma ya turo manzanni kenan su isar da saƙo.
Mm. Mm.
Kaga wannan abu na ɗaya kenan.
Da haka yanda ake cewa manzo shine kawai mai isar da saƙo.
Eh, annabi kuma ba a ce isar da saƙo ba.
Kamar wannan aya tana nuna akasin, wato saɓanin wannan abin da muka taso akan shi kenan.
Yauwa, ƙwarai da gaske.
Mm.
Kenan annabi ma an turo shi kuma manzo ma an turo shi.
An turo shi. Na'am.
Sannan dalili na biyu da yake nuna cewa wannan maganan ta cewa annabi shine wanda ba a ce isar da saƙo, manzo shine wanda aka ce ya isar da saƙo, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ranar tashin alkiyama a wani hadisi yake cewa ranar tashin alkiyama, oke, a hadisin Isra'i da Miraji yake cewa ainihin Allah maɗaukakin sarki ya bijirar min da abun da zai faru ranar tashin alkiyama, na gan shi, na ga daga cikin annabawa akwai waɗanda sun tashi suna tare da waɗanda suka amsa kiransu, wani mutum ɗaya, wani mutum biyu, wani mutane da yawa.
Na'am. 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 Na'am.
Sai yake cewa ma wani annabin bai samu kowa ba ma duk da ya isar da saƙonsa. Kaga kenan wannan shi ma dalili ne wanda yake nuna cewa annabawa me an turo su da su kira al'umma.
Mm. Mm. Suna sun.
Wannan kenan.
Na'am.
Dalili na uku kuma shine Allah maɗaukakin sarki hatta Yahudawa da ainihin Nasara ko kuma ainihin waɗanda suka zo kafin mu, Allah yake cewa wa idza akhadha Allahu mithaqan alladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu fanabadhuhu wara'a zuhurihim washtaru bihi thamanan qalilan fabi'sa ma yashtarun.
Mm. Na'am.
Allah maɗaukakin sarki yake cewa ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka ambata wa al'ummanka wa idza akhadha Allahu mithaqan ladina utul kitaba, alƙawarin da Allah maɗaukakin sarki ya riƙa tsakaninsa da waɗanda aka ba su littafi kamar At-Taura da Injila, akan cewa wani alƙawari Allah ya riƙa da su, latubayyinunnahu lin-nasi, akan cewa wallahi tabbas lalle sai sun bayyana wa mutane shi, kada su ɓoye shi.
Na'am. Mm.
Amma sai suka yi wurgi da abun wannan alƙawarin da suka yi da Allah, sai suka yi jifa da shi bayan bayan su, sai suka musanya shi da wani abu na duniya ɗan kaɗan.
Na'am. Na'am.
Kaga idan har Allah maɗaukakin sarki zai gaya waɗanda ba annabawa ba cewa Ya ɗauki alƙawari da su sai sun isar da wannan saƙon. Kenan fa min babi aula shi ya fi zama soyuwa a ce annabawa su isar da saƙo.
Wannan haka yake.
Kenan bai ainihin bara a alakanta Allah Maɗaukakin sarki da cewa ya bawa annabi ilimi ba, kuma ya bashi kawai a cikin zuciyarsa ya mutu ba tare da ya isar da wannan ilimin ba.
Na'am.
Wannan kenan. Kaga kenan mun gane cewa da ake yi manzo shine wanda aka ce ya isar da saƙonsa, annabi kada ya isar da saƙonsa.
Mm.
To lalle ba haka ba ne cewa annabi kada ya isar da saƙonsa.
Na'am.
Yau daga ma'ana na biyu kuma daga wanda malamai suka bayar shine suka ce annabi shine wanda aka tura shi zuwa ga mutane musulmai wanda suke kan fidira. Manzo kuma shine wanda aka tura shi zuwa wurin mutane waɗanda suke kafirai.
Na'am.
Kamar misali annabi Adam, kaga shi dama can shine farkon halitta, ana kan fitira, saboda haka annabi ne shi, ba manzo ba ne.
Na'am.
Amma annabi Nuhu bayan mutane sun kafirce, sun koma bauta gumaka da sauransu, bayan rasuwan annabi Adam da zamani mai tsawo, to sai Allah ya turo shi.
Wato fitra. Na'am.
Da mutane suka kauce suka koma kan ainihin bautan gumaka, sai Allah ya turo shi. To wannan shine waye? Shine manzo.
Shine manzo. Na'am.
Yau wasu mutane suka ce, wasu daga cikin malamai suka ce wannan shine manzo, wannan kuma shine annabi.
Na'am. Wato kalmar fitra da kake faɗa shine wato ko da annabin ya zo ya tar da su akan addini, wato addinin da Allah maɗaukin sarki ya halitti ya aiko annabin da ya zo gabanin su kenan. Shi ne kamar misali kamar annabi Adam.
Ko kuma annabawan da suka zo bayan Annabi Musa
Kasancewar yawwa. Saboda bayan annabi Musa, na'am, na fahimta.
da sauransu. Ko kuma annabawan da suka zo dai bayan manzanni wanda kuma suka zo suka samu mutane suna kan fitira.
Na'am.
Misali kamar annabi Adam alaihi salatu wassalam, tun da farkon halitta ne kuma ya samu zuriya, to har suka yi ta tafiya, to shi annabi ne saboda mutane gaba ɗaya suna kan me addinin musulunci kuma su mumine ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma manzo shine wanda aka turo su ga mutane kafirai. Wasu malamai kuma suke ce a'a, annabi shine wanda aka turo shi domin ya kira mutane akan shari'an da wani manzo ya zo kafin shi. Bi ma'ana ya zo ya samu littafi da komi da shari'a, kawai zai ci gaba da kiran mutane akan wannan shari'an ne.
Na'am.
Kamar annabawan da suka zo bayan Annabi Musa, kamar Yusha'u da sauransu, sun zo suna kiran mutane akan attaura. Sannan haka waɗanda suka zo bayan annabi Dawud suna kiran akan me zabura.
Na'am.
Saboda haka ana kiran su annabawa domin sun zo ne su kira mutane, ba a ba su wani sabon shari'a ba, akan wani littafi da suka zo suka samu wani mai manzo ya shuɗe.
Mm. Mm.
To su ne annabawa.
Mm.
Manzanni kuma su ne wanda aka turo su da shari'a sabuwa fil da littafi.
Na'am. Mm.
Kamar Annabi Musa an ba shi attaura, kamar annabi Isa alaihi salatu wassalam an ba shi injila, kamar annabi Dawud an ba shi zabura. To haka waɗannan su ake kira manzanni.
Mm.
To wallahu alam, waɗannan maganganu guda biyun kusan suna kusa da juna, to duk za a iya ɗaukan su.
Kama
Amma dai magana ta ƙarshen nan yawanci malamai sun fi rinjayar da ita akan cewa manzo shine wanda aka bashi shari'a sabuwa, annabi kuma shine wanda ya zo ya kira mutane akan shari'an annabin da manzon da ya zo kafin shi.
ya gabace su. Wato idan na fahimce ka a wannan bambanci da ka ambata na ƙarshe, wato annabi shine wanda ya zo ya tarar da wani annabi ya gabace shi, sai ya zo ya jaddada, ya ƙarfafa ma mutane gwiwa akan wancan abin da annabin ya gabata. Kamar malamai a wannan zamanin bayan mutuwar annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga babu wani malami da zai zo ya kawo ta shari'a sabuwa. Duk wa'azin da malami zai sai dai ya ƙara ainihin ɗaura mutane akan abin da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya mutu ya ba su akai. Ina ganin kamar abin da kake so ka to Allah ya saka da alkhairi.
Ƙwarai da gaske.
To Malam Yakubu, annabta da ake faɗa da manzanci, shin wani baiwa ne daga Allah Maɗaukakin sarki ko wani ƙoƙari ne wanda mutum zai yi har Allah Maɗaukakin sarki idan ya ga irin ƙoƙarin shi, ƙila sallar shi da azumin shi ko dogara shi ga Allah, sai Allah ya bashi kyautar annabta, ko wata kyauta ce wadda Allah Maɗaukakin sarki yake zaɓa cikin wanda yake so a cikin bayi, ko ya al'amarin yake?
Ko shakka babu annabta kyauta ne tsantsa daga wurin Allah Maɗaukakin Sarki, yake zaɓen wanda yake so sannan kuma ya ga ya cancanci ya bashi wannan abu.
Ba ƙoƙarin ɗan adam ba ne.
Ba ƙoƙarin ɗan adam ba ne. Don abun da zai nuna ma haka shine daga cikin annaba akwai waɗanda aka ba su suna cikin tsumman goyo aka ba su annabta. So ina maganan aiki ko wani ƙoƙari da zai sa a baka kamar annabi Isa.
Kama annabi Isa kenan.
Allah Maɗaukakin Sarki ya da ya kaito mana kissansa lokacin da Maryam alaihi salam ta ɗauke shi ta zo wurin mutanenta da shi.
Me suka ce da ta nuna shi, ta ce su yi magana da shi, suka ce qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Ya za mu yi wa yaron da yake cikin tsumman goyo magana?
Allahu akbar.
Shine sai suna faɗa haka ko sai yake cewa inni Abdullahi ataniyal kitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya.
Na'am. Na'am.
Annabi Isa alaihi salatu wassalam yake cewa me yake faɗa?
Inni Abdullahi.
Inni Abdullahi, ni bawan Allah ne.
Na'am.
Ataniyal kitab, kuma Allah ya bani littafi. Yana jinjiri a yau ɗin nan aka haife shi. Wa ja'alani nabiyya, kuma ya sanya ni annabi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To kaga haka Annabi Zakariya lokacin da aka zo za a masa bishara da Annabi Yahaya, me aka faɗa?
Na'am.
Ake cewa wa idh qalatil mala'ikatu, Allah madaukakin sarki yake da ya turo mala'iku yake gaya Annabi Yahaya, Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam, za mu baka ɗa sunansa Yahaya.
Fanadatul mala'ikatu.
Fanadatul mala'ikatu huwa qa'imun yusalli fil mihrabi anna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin.
Na'am. Na'am.
Kaga mala'iku suka kira shi yayin da yake cikin ibada, suka masa albishir da cewa za mu baka ɗa, wannan ɗan mene shugaba ne, sannan kuma mai kamewa ne daga dukkan wani zunubi ko wani abun da ya shafi sha'awa.
Na'am.
Sannan kuma mun sanya shi wanda mai gaskata ainihin karman Allah ne, shine ainihin Annabi Isa zai gaskata shi, sannan kuma annabi ne, sannan kuma yana daga cikin mutane na ƙwarai. Kaga yana ɗan ƙarami. So saboda haka kaga ba ƙoƙari ba ne ko wani aiki, tunda waɗannan an ba su annabta ma suna ainihin yara.
Suna ƙanana.
Shi yasa Allah madaukakin sarki yake faɗa a cikin Alƙur'ani, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata.
Na'am.
Allah madaukakin sarki shi ya san inda yafi cancanta ya sanya manzancinsa. Sannan ke cewa Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas.
Na'am.
Allah madaukakin sarki yana zaɓa, Allahu yastafi minal mala'ikati, yana zaɓan ainihin manzo daga cikin mala'iku, haka daga cikin mutane, kamar yadda ya zaɓi mala'ika Jibril alayhi salam, wanda ya ainihin zaɓe shi yake ainihin bashi saƙon wahayi yake kaiwa dukkan annabawan da suka zo, ya zaɓe shi a cikin mala'iku. Haka ya zaɓi sauran annabawa daga Annabi Adam har zuwa kan Annabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Saboda haka wannan zaɓe ne tsantsa daga wurin Allah Maɗaukakin sarki, yake zaɓen wanda ya ga ya cancanta ya zaɓe shi, ya ainihin zaɓe shi, ya ainihin bashi annabta.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Wato don haka ita annabta wani baiwa ce da Allah Maɗaukakin Sarki yake ba da ita ga wanda yake so, kamar arziki na yau da gobe.
Yake so, kamar arziki. Haka ne.
In Allah Maɗaukakin Sarki ya ga dama.
Shi yasa da mushrikai
Na'am.
suka ce wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim.
Na'am.
Lokacin da aka ba Annabi Muhammad annabta, suna ganin shi maraya ne, talaka ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sai manya-manyan mushrikai da kafirai a Makka suke cewa me yasa bara a saukar da, ko da an saukar da wannan alqur'ani akan wani mutum mai girma mai ɗaukaka daga cikin waɗannan manyan garuruwa guda biyu, Makka da Ta'if.
Na'am.
Ala rajulin azimin min alqaryatayn kenan, akan wani mutum mai girma daga cikin waɗannan.
Na'am.
Sai Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmatar rabbik, su ne suke raba ainihin rahaman Ubangijinka na annabta da arziki da sauransu?
Allahu akbar.
Ba su ba ne.
Na'am.
Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa razaqna me ba'dahum wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin.
Bainahum ma'ishatan. Na'am. Wa rafa'na ba'dhum fawqa ba'd darajatin
Allah madaukakin sarki yake cewa nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat. Mu ne ainihin muka ainihin raba ainihin me?
Arziki.
Mu ne muke raba arzikinsu. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum, mu ne muke ainihin raba
Abincinsu da
abincinsu a tsakaninsu da dukkan wata rahama, sannan muka fifita sashinsu akan sashi da wasu darajoji. Ko da a nan duniya wanda ba annaba ba, wannan shine kaza, wannan shine kaza, inda Allah ya mu bai ɗaya, waye ne zai zo ya maka fenti, wa zai gina ma gida, wa zai yi kaza? To saboda haka sai Allah ya zaɓi wasu ya ba su annabta ya turo su. Saboda haka shi ya ga sun cancanta ya ba su wannan abu.
Malam Yakubu, Allah ya saka da alkhairi. Ga karatu ya kai karatu, darasi ya koro, kuma sai ana nuna min lokaci ya yayi. Ina gan za mu dakata a nan, sai kuma idan Allah Maɗaukin Sarki ya kai mu a halka ta gaba za mu ƙara gayyato ka don ci gaba da wannan darasi mai albarka. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, kun ga yadda darasin namu ya kasance. Ina ainihin mai rabuwa da ku, ina mai sallama da ku cikin kiyayewa Allah da ainihin amincin shi. Ina cewa Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai mun haɗu da ku a ainihin wato shiri na gaba. Mu haɗu da ku cikin ƙoshin lafiya.
قرآننا يروي الفضائل قصة من وحيها عبر حوت معناها، وكذا بهدي نبينا قد سطرت قصص روائعها يشع سناها. طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى، أن الحياة تجارب ومواعظ، والنيل في طلب.